Ƙasar Iran da Amurka sun sake haɗuwa a birnin Geneva a zagayen tattaunawa ta biyu, hawalo akan abu guda, shirin nukiliyar Iran da rokokinta, yayin da kowa ke shimfiɗa ka'idoji. Amurka da Isra'ila suna son Tehran ta aje gabaki da waɗannan shirye-shirye a gefe. Ta amince za ta aje ɗaya bisa sharaɗi, ɗayan kuma tana ɗaukar shi a matsayin hanya ɗaya tilo na tsira a gare ta. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. A babban taron ƙungiyar tarayyar Afirka AU, ƙasashen nahiyar sun aika da wani babban sako zuwa ga duniya. Kazalika za ku cewa ƙasar China ta cire kowane irin haraji akan kayayyaki da za su fito da ƙasashe 53 na nahiyar Afirka. Labaran da mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Har yanzu dai akwai yiwuwar barkewar rikici da kai tsaye tsakanin Amurka da Iran. Jiragen ruwan Amurka na ta motsa a Gabas ta Tsakiya, sojinsu na cikin shirin ko ta kwana ko yau ko gobe. Duk a lokaci guda masu tattauna diflomasiyya suna yunkuri na ƙarshe domin ƙaurace wannan yaƙi. To halin yanzu da tambayoyi biyu ne duniya ke: shin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai bayar da umarnin kai hari Iran idan har tattaunawa ta gaza? Kuma idan har hakan ta faru, shin za mu shaida wani babban yaƙi a Gabas ta Tsakiya? Bari mu fara da batun tattaunawa. Amurka da Iran za su sake wani zama a teburin tattaunawa a yau ɗin nan a birnin Geneva. Zagaye na farko ya gudana ne a ƙasar Oman a farkon wannan wata. Kamar yadda aka yi a baya, jami'an Oman ne suka shiga tsakani, haka ma a wannan zagayen. Ministan harkokin wajen Iran da tuni ya isa birnin Geneva a jiya, ya gana da shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA. Yau kuma za su gana da tawagar Amurka. Washington dai na son Tehran ta miƙa wuya akan abubuwa guda biyu. Na farko shine batun nukiliyar Iran. Rahotanni sun ce Iran na da kusan kilo 400 na sinadarin uranium wanda aka ce an tace shi zuwa kaso 60 cikin 100 na purity. Wannan abu ne da kuka saba ji, idan za a kera makamin nukiliya ana buƙatar tataccen uranium da ya kai purity 90. Iran yanzu tana da guda 60, wanda ke nufin tana kusantar ƙera bom ɗin. Amma babu hujja a fili da ke nuna cewa tana son ƙera makamin. Tun bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran a watan Yunin shekarar 2025, babu wanda ya sake ganin inda Iran take ajiye tataccen uranium ɗinta. Yanzu Amurka na son Iran ta fitar da duk wani sinadari daga ƙasar, haka kuma tana son Iran ta rushe gabaki da shirinta na nukiliya. Wato su dakata da tace uranium, kuma babu injinan centrifuge masu aikin tacewa, babu ajiyayye gabaki ɗaya. Kasar Bani Yahudu Isra'ila na goyon bayan wannan buƙata. A baya Iran ta ki amincewa da buƙatar, amma yanzu ta nuna sassauci. Akwai yiwuwar ta sauya matsayinta akan batun na nukiliya, sai dai Iran ta ce tana da sharaɗi guda. Idan har ana buƙatar rangwame, to dole ne Amurka ta cire duk wasu takunkumi na tattalin arziki da ta ƙaƙaba mata. Wannan takunkumi sun jawo Iran matsin lamba na tattalin arziki na tsawon shekaru. Sai dai akwai buƙata ta biyu wadda ta fi tayar da hankali. Amurka da Isra'ila suna son Iran ta rage ko ma ta rushe gabaki ɗaya shirinta na makamai masu linzami. Wannan kuwa jan layi ne ga Tehran. Rahotanni sun nuna cewa Iran na da makamai masu linzami fiye da guda 3,000, waɗanda su ne makaman da suka zama kamar kariya a gare ta. A harin da Isra'ila ta kai mata a bara, an ce an lalata musu yawancin makaman kare sararin samaniyar su. A saboda haka Iran ta dogara da waɗannan makamai na linzami domin mayar da martani na hare-hare. Idan aka ce ta wargaje waɗannan makamai, shugabannin ƙasar na ganin hakan babban haɗari ne a gare su. Sai kuma wata muhimmiyar tambaya, shin idan Iran ta ki amincewa da wannan buƙata, me zai faru? Shin Trump zai ja baya ne ko kuma zai bayar da umarnin kai hari? A halin yanzu dai Amurka na ƙara yawan sojojinta a yankin. Wani babban jirgin ruwan yaƙi na Amurka USS Abraham Lincoln tuni ya isa yankin, kamar da muka muku a tsofaffin rahotanninmu, yayin da wani ke kan hanya. Masu nazari na cewa idan aka kai hari Iran, ba zai zama kamar bara ba. A wannan karin abin zai fi wancan. Idan Amurka ta tashi, ba kawai za ta hari cibiyar nukiliya ba ne, za ta iya kwashe tsawon makonni tana ruwan bama-bamai a Tehran, har da gurare na tsaro da na gwamnati. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, sansanin sojan Amurka da dama da ke yankin kusa suke da Iran, domin Iran ta ce tana da makaman da za su iya kaiwa kowane lungu da saƙo na waɗannan sansanoni. Sannan ta yi barazana cewa za ta iya kai hari kan ƙawayen Amurka kamar su Saudiya, haɗe da Laraba da dai sauransu. Abu mafi tayar musu da hankali ma shine mashigar Hormuz. Wannan dai mashiga ce ta ruwa, kuma ta wannan hanya kusan kaso 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya ke bi a kowace rana. Idan har Iran ta toshe wannan hanya, farashin man fetur zai tashi, duniya za ta girgiza. A yanzu dai al'amura sun tsaya cak. Iran ba ta yarda da barin makamanta masu linzami ba, Amurka kuma ba ta son yarjejeniyar za ta ba Iran ƙarfin soji. Da haka sakamakon tattaunawar ta yau tana da matuƙar muhimmanci. Idan har aka yi nasara, za a kauce wa yaƙi. Idan kuma aka gaza cimma nasara, yankin na iya fuskantar sabon rikici mafi haɗari da bai taɓa ganin irinsa ba. Yanzu dai duniya na kallo, za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kun bara mai wayo nan gida Afirka, inda ƙasashen nahiyar suka zuce suka aika da wani sako mai ƙarfi zuwa ga duniya a dakatar da cin more su ba tare da sun samu sakamako ba.
A taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da ya gudana a birnin Addis Ababa da kuma taron Italiya da Afirka, shugabannin nahiyar sun yi kira da a sake fasalin dangantakar ikon duniya ga baki ɗaya. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya gargaɗi mai tsanani kan abin da ya kira da sabuwar hanyar mulkin mallaka. Ya ce duniya tana sauya cikin sauri, amma a maimakon haɗin kai da adalci, wasu manyan ƙasashe na bin son zuciyarsu. Cinikayya, a cewarsa, ana amfani da shi a matsayin makami. A wannan zamani masu ƙarfi na ƙoƙarin danniya ga masu rauni. Babban abin da aka nuna damuwa a kai shine ma'adanan ƙasa na Afirka. Manyan ƙasashen duniya na nuna sha'awa sosai ga muhimman ma'adanai kamar su lithium da cobalt, wanda su ne ake amfani da su wajen ƙera batiran motoci, motocin lantarki wato EVs da sauran fasahohi na zamani. A yayin da duniya ke koma makamashi mai tsafta wato green energy, arzikin da ma'adanan ƙasa na Afirka na ƙara daraja sosai a idanun duniya. Ramaphosa ya bayyana cewa bai kamata tarihi ya ci gaba da maimaita kansa ba. Ya tunatar da duniya cewa a zamanin mulkin mallaka an kwashe tattalin arzikin Afirka da ƙarfin tsiya, an bar miliyoyin mutane cikin talauci. Waɗannan maganganu nasa dai sun zo ne bayan wasu rahotanni da suka bayyana cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yaba wasu ɓangarori na tarihin mulkin mallaka tare da zargin cewa gwagwarmayar neman 'yancin kai ne ya kawo koma baya ga ƙasashen yammacin duniya. Wannan magana ta janyo suka da martani mai zafi daga shugabanni na Afirka. A gefe kuma, nahiyar Turai na ƙoƙarin bin sabuwar hanya. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce dole ne nahiyar Turai ta bar tsohuwar hanyar da ake zarginta da cinye moriyar nahiyar Afirka baki ɗaya ba tare da ta bar musu wani muhimmin sakamako ba. Ta ce sabuwar dangantaka dole ne ta kasance bisa daidaito, cin moriyar juna, a gudu tare a tsira tare. Meloni ta gabatar da wani shiri da ake kira da Mattei Plan. Wannan shiri na nufin canza bashi ko in ce tsarin bashin da wasu ƙasashen Afirka suka ciyo daga Italiya zuwa zuba hannayen jari cikin ayyukan ci gaba. Ma'ana, a maimakon kawai a biya waɗannan bashi, za a mayar da su, za a amfani da su wajen ɗaukan nauyin ayyukan raya ƙasa, ma'ana raya nahiyar Afirka. A cewar ta, manufar ita ce baiwa ƙasashen Afirka damar numfashi a fannin tattalin arziki ba tare da fada cikin tarkon bashi ba. Hawalau, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi jawabi mai ƙarfi a taron na Tarayyar Afirka. Ya ce cinye moriyar nahiyar Afirka ba tare da ban musu na sakamako mai kyau ba dole ne ya zo ƙarshe. Ya kuma nuna cewa har yanzu Afirka ba ta da kujera ta dindindin a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNSC. Ya ce wannan ba adalci ba ne, inda yake cewa a shekarar 2026 muke, ba shekarar 1946 ba. Duk wata shawara da ta shafi Afirka dole ne Afirka ta kasance a teburin da za a tattauna kuma a yanke ta. Sakon da suka fito da waɗannan taruka guda biyu dai sun bayyana wani abu guda ɗaya ƙarara. Afirka na son ci gaba da zama ma'ajiyar albarkatun duniya kawai, ba wai wani ya zo ya ɗiba ba ya ƙara gaba ba tare da ya ba da wani sakamako mai kyau ba. Shugabannin nahiyar na neman haɗin gwiwa na gaskiya ba tare da ginda sharuɗa ba. Babu harkoki na tsoma baki ko kuma ci gaba da dogaro da wata ƙasar. Kare mutunci tare da dakatar da danniya. Ya zai tambayar guda ɗaya ce, shin duniya za ta saurari wannan koke? Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai akan wannan batu mai muhimmanci. Ta ɗayan ɓangaren kuma, ƙasar China ta buɗe kasuwar ta gabaki ɗaya ga nahiyar Afirka, al'amarin da ba taɓa zata ba. Daga nan 1 ga watan Mayun shekarar 2026, Beijing za ta cire kowane irin nauyi na haraji ga baki ɗaya da kan duk wasu kayayyaki da ke fitowa da ƙasashe 53 na Afirka. Wannan na nufin kusan duka nahiyar da za ta samu damar sayar da kayayyakinta a kasuwannin China ba tare da biyan sisin kwabo ba a matsayin haraji. An sanar da wannan mataki ne ta saƙon kai tsaye daga shugaban ƙasar Xi Jinping ga shugabannin ƙasashen da suka halarci taron Tarayyar Afirka Addis Ababa. China ta ce wannan ba wai kawai manufar kasuwanci ba ne, manufa ce mai cike da tarihi wacce za ta buɗe ƙofofi da dabaru domin ƙarfafa ci gaban Afirka da kuma inganta dangantaka mai zurfi tsakanin China ƙasashen Afirka. Kafin wannan sabuwar sanarwa dai, China ta riga da ta baiwa ƙasashe 33 damar cin wannan moriya. Yanzu kuma ta buɗe kasuwannin nata kyauta zuwa ga sauran ƙasashen na Afirka, amma iya ƙasashen da ke da alaƙar diflomasiya da Beijing. Sai dai akwai wata ƙasa guda da aka mai saniyar ware, Eswatini kaɗai ce ba ta cikin wannan yarjejeniyar. Masu nazari na cewa dalili na iya zama Eswatini na da alaƙa ta kai tsaye da ƙasar Taiwan, ƙasar da China take kallo a matsayin wannan ɓangare nata a hukumance. Wannan ya nuna cewa damar kasuwancin na tafiya ne tare da alaƙa da kuma muradai na siyasa. Wannan mataki dai ya zo ne a lokacin da ake fama da rashin tabbas a harkar kasuwancin duniya. A Amurka, shirin AGOA wanda ke baiwa ƙasashen Afirka damar sayar da kayayyakinsa ba tare da haraji ba, an tsawaita shi ne kawai zuwa ƙarshen shekarar 2026. Wanda ya sa 'yan kasuwa na Afirka ke cewa wannan gajeren lokaci ya yi kaɗan, domin hakan na ba su wahala wajen tsara dogon shiri. Haka kuma tattauna kasuwanci tsakanin Afirka da Tarayyar Turai na ci gaba da zama mai rikitarwa.
Wasu ƙasashen na ganin cewa kayayyaki masu arha daga Turai na iya cutar da musu da masana'antunsu na cikin gida. Shugabannin Afirka da dama sun yi marhaban lale da wannan mataki na China, sun kira shi da sabon babi a dangantakar da ke tsakaninsu. To halin yanzu da kasuwanci tsakanin Beijing da Afirka ya riga da ya girma sosai. A watanni 8 na farkon shekarar 2025, cinikayya tsakanin ɓangaren biyu ya kai darajar kusan dala biliyan 222. Sai dai har yanzu akwai rashin daidaito, wani ɓangaren ya fi karuwa. Galibi nahiyar Afirka na sayar da ɗanyen kayayyaki ne zuwa ga China, kamar ɗanyen man fetur, tagulla, kwalbat da kuma sauran abubuwa da ba a sarrafa ba. Ɗanyen ma'adanan ƙasa ko su ne suka linkun babban kaso na abin da Beijing take saya da ƙasashen Afirka. A gefe guda kuma, ƙasashen Afirka na siyo injina, kayan lantarki da fayafayen sola daga Beijing. Masana tattalin arzikin sun sun cewa China za ta rasa kusan dala biliyan 1 da miliyan 400 da kuɗin haraji saboda wannan sabon tsari nata. Amma Beijing ta ce manufar ita ce ƙara yawan kayayyakin da Afirka ke fitarwa da kuma rage giɓin da ke tsakaninsu na cinikayya. Sai dai masana sun ce cire harajin kaɗai ba zai warware matsalolin da suke fama da shi ba. Kuɗin jigilar kayayyaki da ƙasashen Afirka zuwa Beijing na da matuƙar tsada, ga kuma tsauraran ƙa'idodi da ce Beijing ɗin ta shimfiɗa, wanda hakan ke sa abubuwa suke wahala a fannin kasuwanci tsakaninsu. Haka kuma yawancin ƙasashen Afirka ba sa da manyan masana'antu na cikin gida waɗanda za su iya sarrafa kayayyaki kafin a fitar da su. Beijing ce ta ce za ta samar da ƙarin tallafi na kuɗi domin sauƙaƙa kasuwanci da taimakawa 'yan kasuwa a Afirka. Amma babban tambayar ita ce, mai Afirka za ta riƙa saiwa China a yanzu? Idan har albarkatun da ba a sarrafa ba ne za su ci gaba da fitarwa zuwa China, sannan a dawo da kayayyakin da aka kammala kerawa, to giɓin kasuwanci na tsakaninsu ba zai sauya ba. Shakka babu harajin na iya komawa sifili, ma'ana babu komai. Amma makomar cinikayyar Afirka na hannun abin da za su iya samarwa a nan gaba: ɗanyun kayayyaki ko kuma waɗanda aka kammala sarrafawa a cikin gida.
To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Yanzu a misali ka tashi da safe, ga wayarka a kunne amma babu sako ko guda, yanar gizo ya ƙi aiki, ka kunna wayar ka kashe amma shiru. Cikin 'yan daƙiƙu komai zai dakata da aiki. Saboda a yau ayyukanmu, kuɗaɗenmu, al'ummanmu sun dogara ne ga baki ɗaya da intanet, wato yanar gizo. A misali a ce yanar gizon ya daina aiki, me kuke ganin zai faru? Jiragen sama za su daina tashi, a asibitoci na'urori za su daina aiki, wanda hakan yana iya kaiwa ga mutuwar mutane da dama. A taƙaice dai duniyar tamu za ta tsaya cik. Wannan shine irin muhimmancin da yanar gizo ya samu a rayuwar mu ta yau da kullum. Fasaha ta sauya komai. Yau idan baka da waya, ji za ka yi kamar baka duniyan nan. Kuma kan manta cewa shi kanshi intanet ɗin yana da mahaɗi, kuma idan har babu wannan mahaɗin akwai matsala. Wannan mahaɗi dai ba komai ba ne face data. Idan baku da data, ita kanta wayar wasu lokutan za ku ji cewa bata da amfani. To tunda haka data take da matuƙar muhimmanci, a ina ne za mu same ta cikin sauƙi? Kamfanin MISVTU za su ba ku data mafi rahusa da inganci, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Siyan data cikin 'yan daƙiƙu, babu ɓata lokaci, babu wahalar da kai. Kuma a saman wannan roman demokuraɗiyyar data akwai wata babbar garaɓasa. Idan kai amfani da referral code ɗinka ka gayyato wani a yau, ya sa kimanin ₦1,000, za a haɗe ku da kai da shi a make ku da kyautar ₦100 100. Idan ya sa ₦2,000, 300, 200, a haka a haka, iya abin da ya saka iya shagalin ku. Kowa da nashi, da mai gayyatuwa da wanda aka gayyato. Da haka me kuke jira? Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku don samun data mai inganci da rahusa. Kada ku bari a baku labari. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500.
Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.